Sunana Shu'aibu.
Shu'aibu wa?
Shu'aibu Bala.
Daga ina?
Daga unguwar Gwagwarwa, Cediya 3.
Ya sunan ɗanka?
Sunansa Yusuf.
Yusuf wa?
Yusuf Shu'aibu.
Shekara nawa?
Shekararsa 22.
To me ya faru gare shi?
Yana aiki a asibitin medical na Air Force Base. So lokacin tashinsa daga aiki ya yi, ya tashi daga aiki sai wani sojan ya sa shi aiki, ma'ana wa'anda dai suke sa su aikin, sai ya sa shi ya masa aiki, sai yake ce masa.
Wane irin aiki?
Eh, specifically ban sani ba, cleaning ne menene, shara ne menene dai ban sani ba, amma dai ya ce aiki.
Shi ɗan naka Aikin me yake a asibitin?
Cleaner ne. Eh, so sai ya kasance ya gaya masa cewa Oga Aminu, na fa lokacin tashi na yayi, kuma ka ga yunwa ma nake ji. In fact, in za ka sai min abinci sai in maka aiki. Kawai daga faɗan wannan sai ya kirawo wani sojan, shi Oga Aminu sai ya kirawo wani sojan ya sa shi kawai ya rufe shi da duka. To abin da na sani kenan. Sakamakon bana nan, ni ma dawowata daga aiki kenan abin ya faru, aka kirawo ni aka gaya min cewar in zo fa ga abin da yake faruwa da wani. Wa'anda ya wa wannan jawabin matar ƙanina ce da ƙannensa wa'anda suke 'ya'yan ƙanin nawa kuma suna nan a raye.
Kamar bayan an rufe shi da duka a cikin asibitin aka dake shi?
A cikin asibitin aka dake shi. Hasali ma akwai wa'anda sun gaggani a cikin abokanan aikinsa, shi Yusuf ɗin da shi a Oga Aminin abokanan aikinsa wanda ya sa shi aikin kenan. Akwai wa'anda duk sun gagga wa'annan abubuwan, su ma suna gurin abin da ya faru.
To bayan da aka dake shi sai me ya faru?
Eh, ya zo gida jikinsa da jini. Matar ƙanina take tambayarsa kafin ma ya ƙarasa gida akwai abokanan sa da ya saba haɗuwa da su, suka haɗu da shi sai yake gaya musu fa ga abin da yake faruwa, su ma kuma suna nan a abokanan nasa. Sai ya wuce zuwa gida, da ya je gida yake gaya musu abin da yake faruwa shine sai ya kwanta. Don ko abinci ma bai cin ba. Ya kwanta. To a lokacin fitowarsa sallah yayi ya wuce aka ga bai fito ba. Akwai ƙaninmu da ake kiransa a Suleiman, sai ya shigo gidan yana irin wasa da dariya ɗin nan, ya leƙa ɗakinsa awa ne sai ɗan taɓa shi sai ga ai wannan alamu kamar ba rai. Sai ya fito waje ya kirawo a ƙanina wanda yake bi na kenan, kawun yaron kenan. Sai ya kira shi yake gaya masa, "Baban Khadija, wane fa akwai matsala, a zo a duba a gani." Shi bai ma san abin da yake faruwa ba. Shine ƙanin nawa ya je aka duba sai aka ga ai rai ya yi halinsa.
Sanda abin ya faru shi ba a je asibiti ba?
Eh, dalilin rashin zuwa asibiti mu biyu ba mu haɗu ba. Shi ma ƙanin na aiki yake a Zenith Bank, aikin dare yake. Ni ma kuma aiki nake a Moscow Company, aikin dare nake. Sakamakon hakan abun duk ba mu sani ba sai daga baya. Amma mun je police station na Gwagwarwa sai suka ba mu informing cewa ai case ɗin ba na nan ba ne, inda aka yi abun nan za a yi cases, sai dai mu dawo Kwakwaci. To shine muka taho Kwakwaci.
To yanzu kai me kake zargi ya faru ga ɗanka?
Eh to, abin da nake zargi ya faru daga ɗana kashe shi kawai aka yi. Ai babu wani zancen bayani ka an daki mutum cikinsa ya kume da jini, baki jini, baya jini, wace tsiya ne da sauransu duk gashi nan. An ɗauki hoto ma komai muna da shi a record na abun nan ɗinmu. Mun zo mun yi report a police station yanzu tukunna. Sun tura mu asibitin Nasarawa domin mu je a bincika. Yanzu dai a cikin wannan matakin muke tukunna. Eh.
To kamar su shi asibitin sojoji, su sojojin kun sanar da su halin da ake ciki?
Eh, akwai waɗanda suka san wani abu a ciki.
Me suka ce?
Eh, sun ba mu damar mu yi bincike abin da ya cancanta. Kawai abin da suka ce mana kenan. Sun ba mu damar mu yi bincike abin da ya cancanta.
Yanzu kai me kake buƙata a al'amarin?
Eh, buƙata ta a 'yan uwana musulmi su yi wa yaro addu'a na farko Allah ya masa rahama for the first time, amma kuma wannan abin ya faru ba a kansa ba na farko. Abu na biyu kenan. Saboda haka a buƙata ta duk wani shugaba na cikin Nasarawa Local Government, ban ɗaukewa kowa ba. Ina roƙon arzikinsa a ɓangaren na kenan. A ɓangaren addinin Musulunci kuma wannan dole ne, ko ya yi ko kar ya yi Allah zai tuhume shi. Saboda haka ina neman su da su sa hannu, su sa ido, su yi komai su ƙwatan mana 'yanci. Da wancan na baya da ya faru, da wannan da ya faru na yanzu, muna buƙatar su nema mana 'yancinmu. Eh, su ƙwatan mana 'yancinmu. Muna neman alfarmarsu a gurinsu.
Kamar kai ita rundunar soja sama so kake ta biya ka diyya ko me kake so ta yi maka?
Ai diyya ba wani abu za ta yi min ba. Inda zai yiwu sai a dawo min da ran ɗana. To amma tun da na san ba zai yiwu ba, a hukunta su ma kaɗai wannan Nasaba ce. Addinin Musulunci ya yarda wanda ya yanke hannu a yanke masa hannu, wanda ya ɗauka a yi menene, to duk wannan mun sani a Musulunci. Saboda haka ni buƙata ta a yi musu hukuncin da ya cancanta da su.
Petition da kuka rubuta. Ya sunanka?
Sunana Shehu Ayuba.
To, ya kuka kalli wannan lamari da ya faru?
To, mu dai maƙwabta ne kuma ƙannai ne ga shi wannan uba na Yusuf. So abin da ya faru, muna zaune dan da ni da ƙaninsa ɗin muna zaune, aka zo aka sanar da mu. Ƙanin ya tafi ya duba ya tabbatar da ya rasu. Ni ma na je kan gawan na ga ya rasu. To.
Ka ga alamun duka jikin shi?
Eh, jikinsa da akwai alamun duka tunda da akwai kumburi. Kaga kumburi zai nuna alamun an daka kenan. Wannan shine abin da na gani. Sannan a wayarsa da ta buɗe, ba mu san password ɗin wayarsa ba. Ya ɗau hoto da jini duk a jikinsa, shi marigayi kafin ya mutu. So ya ɗau hoton kansa da kansa da wannan. Abokanan aikinsa kuma na wurin wanda suke su ma aiki suke irin nasa sun tabbatar mana da cewa ya su dukansa akai. Ga abin da ya yi. An sa shi shara ya yi inda aka ce yayi, ya kwana. To zai tafi gida aka ce mai wani ma sai advising nasa ya ce ka je ka yi aikin nan bai fi minti 10 ba, ya je ya yi. To ya zo zai fita sai kuma ogansu ya zo, wani medical doctor. Sai ya bashi jaka sai ce ya je ya ajiye mai a ofis. Ya je ya ajiye mai a ofis. To yana dawowa sai shi wannan aminin ya turo wannan yaron ko kuma ya sa yaronsa ya dake shi. Ga yanda su suke ba mu state.
Shi Oga Aminin soja ne shi ma?
Soja ne shi ma. Sun ce ko rassan ne ko meye ne dai, su dai suka sani. To ga yanda su abokanansa suke faɗa kenan. Kuma shi ma kafin ya mutu yana cewa Oga Aminu, Oga Aminu ne ya sa aka yi mai abu. Ran da ya zo da jinin a jikinsa kenan. Wannan abin da muka sani.
To yanzu gashi kun zo Gwagwarwa, kun zo Kwakwace Division, kun zo Kwakwace Division kun shigar da ƙara. Yanzu me ya rage, me kuka ƙara ɗaukar mataki a kai?
Mu mataki yanzu na gaba muna son mu samu medical report ɗinsa, sannan kuma muna kira ga mahukunta daga local government da muke ƙaramar hukumar Nasarawa da duk wani jami'i na siyasa da yake zaune da muƙamin siyasa ko ba na siyasa ba, muna roƙonsa ya shigo wannan abu. Wannan yaƙi ne ya same mu. Wannan abin ya faru da wani yaro ɗan Kwanar Jaba, duk unguwa ɗaya ce. Ina Gwagwarwa ina Kwanar Jaba. Shi ma haka ta faru da shi, kowa ya sani. To don haka a daƙile wannan abin ya daina faruwa. Shi civilian aiki ya zo. In civilian ya zo kai soja ka ba shi aiki, to ka ba shi aikin daidai da yanda ka san ba za ka yi fushi a kansa ba. Wannan abin da muke so a shiga kenan. In ba haka ba kuma za mu janye duka yaranmu wanda suke aiki 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa a medical center na Air Force. Saboda wannan abin yana faruwa. Muna samu muna da yara a asibitin sojoji na ƙasa nan Gamji. Wallahi ba mu taɓa samun haka ba. Duka ba mu taɓa samu ba. Amma wannan ya rasa rai na biyu kenan. Duka kuwa ba a magana. Daga wanda zai zo ya ce an dakar ko an bashi fatigue ya yi yawa. So muna kira ga mahukunta, muna kira da mai girma gwamna, gwamnan jama'a, Gwamna Abba Gida Gida, dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ka shigo wannan abun. MD dan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Nasarawa, muna kira da kai ka shigo wannan abun. Hassan Usaini dan majalisa na tarayya, dan zatin Allah ku shigo wannan abun. Barista Ibrahim Gwagwarwa, kai ne sakatare na ƙaramar hukumar Gwagwarwa, muna kira da kai dan zatin Allah ka shigo fa, yaƙi ya ci mu ya shigo gidanmu. Don haka ka shigo wannan abun. Mustapha ɗan Hajiya, babban kadimi na Kwankwaso, dan zatin Allah ka ajiye duk makamanka duk inda kake in ka ji wannan sanarwar, ka shigo Gwagwarwa ka kare mana Gwagwarwa. Ga abin da yake faruwa. Wannan shine kiran da muke yi. Salamu alaikum.
Na ji kamar an ce kuna magana da lauyoyi.
Eh, muna magana da lauyoyi. Mun kai lauyoyi, mun musu petition, mun gaya musu duk abin da ya faru. Sun ba mu takarda yanzu, da takardan ce ma ita ce reference ɗinmu, mun ba DPO ya sa hannu, da ita ce ma ya yadda muka tafi asibitin Nasarawa za a je a duba yanayin medical check akan mutuwar yaran nan.
Allah ya ji kansa.
Amin, amin.